Assalamu alaikum everyone and welcome to Synonyms. Kalmar yau ita ce beat, duka. So akwai duka kala-kala. Wani dukan yana da ƙara, saboda tsananin duka za a ji ƙara. Wani duka shi kuma ana yin shi ne saboda haushi. Wani kuma na punishment ne. So akwai duka kala-kala da ake. So kuma a Turanci suna da kalmomi daban-daban. Ba kowace ba ne zaka ce beat. So bari mu gansu. Shi da ita dai beat shine a duki mutum ko a duki abu so da yawa kuma da ƙarfi. So da yawa kuma da ƙarfi. Sai kuma batter. Batter shine a daki mutum har a ji mai ciwo. In dukan ba dan a ji mutum ciwo ba ne, wannan beat ne. Amma in duka ne wanda har ya nakasa mutum ko ya ji mutum ciwo, ana kiran shi batter. Sai kuma akwai pound. Pound shine duka wanda ana jin ƙaran dukan. Misali, dukan ruwa akan rufi. Ai ana jin ƙara sosai. So ana kiran shi pound. Ba za ka ce "the rain beat the roof" ba. A tunda dai zai ƙara, sai ka ce "the rain pounds on the room" or pounded or was pounding, whichever sense kake so ka yi communicating. So pound, duka wanda yake da ƙara. Sai kuma lash. Lash shine a duki mutum da ƙarfin gaske. Shi ba dole sai da yawa ba. Ba dole sai duka da yawa ba, amma a duki mutum da ƙarfin gaske shine lash. Shi yasa aka fi amfani da shi idan ana amfani da bulala. Aka fi amfani da kalmar. Sai kuma hammer. Hammer. Hammer shine a daki mutum dukan kuma ana jin ƙaran dukan, sannan kuma ya zanto cewa dukan ma ana shi ne a cikin fitan hankali. To shine hammer. Tun misali ita kanta ƙusan ana bugawa da ƙarfi ake, kuma ba a tsayawa a lallaɓa ta. So in aka yi hammering mutum, so an duke shi ne da ƙarfi kuma a cikin fitan hankali, kuma ana jin ƙaran dukan, shine hammering. Wannan su ne bambanci wannan kalmomi.